Assalamu alaikum warahmatullahi. So wannan bidiyon shine bidiyo na biyu akan application ko kuma wannan order da za ka yi akan mining, yadda za ka yi mining na Helium kyauta, free order, free shipping. Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkanmu da rana, fatan mun muna lafiya. So wannan insha Allah wannan ci gaban bidiyon ne da muka yi da farko na akan yadda mutum zai order, tunda a wancan bidiyon ba mu nuna yadda mutum zai order ba. To wannan insha Allah zan nuna maku yadda mutum zai ji order abin shi, kuma insha Allah za a kawo shi har inda yake, inda ya bi ka'idojin da suka sa. So da farko, idan mutum ya yi sign up, abin na farko da muke buƙata shine, idan kai sabo ne a wannan channel din, muna bukatan kai mana subscribing. Sannan bayan nan ya kamata ka dan yi sharing din link din site din saboda wasu yan uwanka kai masu amfana, tunda wannan abin nan maganan free ne. So abin da za ka yi bayan ka shigo, bayan ka yi registration na farko, so abin da za ka yi, za ka zo ka shiga wannan nan wurin inda ga layin nan guda uku a kwance. Idan ka shige shi, so ga sunan abubuwa kamar wanda ba ku manta ba da sunan. To abin da za ka yi a nan, za ka zo ka shiga reserve a hotspot ɗin nan yanzu. To idan ka shiga reserve a hotspot ɗin nan, nan zai kawo ka. So abin da za ka yi a nan, za ka zo ka shiga go to Helium Track application ɗin nan dot app. So shi ma idan ya cike, idan ya buɗe, wasu ka'ida ne wanda za ku gansu, gashi nan da za ku cike. So ga sana abin da a nan wuraren kamar yadda kuke kallo. Afwan. Ba ne kamata in shigo ba saboda na ga abin ya yi already, ya yi kamata a sign out tukuna, sannan sai so da nuna wani account ne daban. So insha Allah dai kamar yadda kuke kallo, saboda abin da nuna da yau, bara mu sa wancan email ɗin na wannan Helium ɗin tukuna. Na mutum ya zo ya zai creating. Yawwa. So bayan mutum sign off, kamar yadda kuke kallo, zaka sa email ɗinka da password ɗinka a wannan Helium inda na ce wannan na hotspot ɗin nan. So bayan ka san ka nuna shine zai nuna maka haka, zai kawo ka nan wuraren kamar yadda kuke kallo a nan wurin bidiyon namu. So idan kuka lura a nan wurin, ga su nan wuraren ba abin da ya nuna. So insha Allah wannan zamu bi yadda za ku ga har mutum zai danna order ɗin shi. So abin da zaka yi, zaka shiga plan a hotspot ɗin nan, zaka zo ka sa location ɗinka. Tunda ni bara in sa gari na. So zan yi searching. Idan ni searching, zan zo in zaɓa a nan wurin kamar yadda kuke kallo. So sai yanzu in ce address number 2, inda za a kawo min kenan. Bara in sa number 5 opposite LEA Primary School, Zaria. So nan ina iya barin shi haka, ko in sa Jabir, ko in sa, let's say, Sheikh Jabir. Nan Jabiru Aliyu. So sai nan ɗin dai kamar da kuke kallo, shi ne mutum zai je sa email ɗin shi. So a nan mutum zai zo ya zaɓi ƙasan shi kamar da kuka sani. Yawwa, ga nawa, sai numban waya na. To sai mutum ya je plan a hotspot ɗin nan. Yawwa, so idan kuka yi, sai ku ɗan jira shi haka, insha Allah zai gama searching kamar yadda kuke kallo. Yawwa, to gashi, sai in danna OK.
In danna save now. So kai ma idan ya nuna ma haka za ka yi, sai ka saving ɗin shi. Sai ka zo ka yi danna close. Insha Allahu in ka ɗan so bai ba, dole sai mun ƙara komawa. Ba shi wannan shine inda za ka shigo, kawai ka shigo kai tsaye. Plan ɗin hotspot kamar yadda muka yi magana ɗazu. Dama na san nan yana ɗan bada matsala. Musa Afuwan, abin bai yi ba ne shi yasa. Dama sometimes yana ɗan bada wannan matsala ɗin gaskiya. To, bara mu sake. Yawwa to. Bashi a haka. Sai mu ƙara searching. Ina fatan insha Allah zai yi. Gashi nan running hotspot intelligent. Yawwa, so yayi, sai in je save and set access name. So insha Allah yanzu yayi. So a yanzu ƙa'ida ɗin nan sun je take to the other next level kamar da kuke kallo. So yanzu a nan za su tura mail, wani link wanda za su tura a cikin email saboda mutum ya je ƙara ke wannan registration ɗin kamar yadda kuke kallo. Upgrade za mu yi, amma can da ya nuna haka sai mun shiga upgrade ɗin kenan. Wannan close right now. Nan upgrade ne, ba upgrade muke so ba. Take to the next level. Not right now. So in kuka lura dai, kamar yadda farko wani link, wani abu da ya nuna za su tura min email, sorry, za su tura min text ta email or phone number. So mutum ya amfani da email ne saboda tun da su tura link ɗin da zaka je ƙara ke processing na registration ɗin shi kamar yadda kuke kallo. Amma yanzu bai yi ba. So bayan mutum ya yi ƙara ke, tunda abin ya ɗan bamu problem. Yawwa to, bara mu dawo ta nan mu gani ko zai ƙara ke. Yawwa, to yayi, kun ga kamar da yayi kenan. So abin da mutum zai yi, sai je ƙara reserve your free hotspot ɗin, sai ka clicking ɗin shi a kan shi. So kamar yadda kuke gani, wannan shine asalin location ɗin, shipping address ɗin da za su bi su kama wannan hotspot ɗinka. Wannan shine asali. So mutum gaskiya yana da kyau ya san inda zai rubuta, domin ka rubuta ma zai indicating a wuraren. So wannan unit ɗin ma yana da kyau ko kuma, amma ni dai gaskiya na sa postal code ɗina ne. So za ka zo ka yi clicking wannan terms and condition ɗin, sai ka reserve hotspot ɗin insha Allah. So Reservation exists nearby this location. So akwai inda muka yi mistake na har muka duba. Nan da ya kamata mutum ya clicking reservation exists nearby this location. Ko kuma mu so mu cire wannan unit ɗin tunda it's not compulsory. Amma na san ba shine problem ɗin ba gaskiya, kamar yadda suke magana. So wannan dai nan ne wanda mutum zai zo ya shigo. Bayan ya danna, kana gamawa za su sama successfully. So insha Allah, kamar yadda wannan planning hotspot ɗin ya nuna green, so shi ma zai nuna da green insha Allah. In kai haka, ka riga ka gama making order ɗinka, sai dai ka jira su insha Allah a kawo maka kayanka. So kamar yadda muke magana, idan kai sabo ne, kai mana subscribing. Sannan insha Allah za mu fitar da YouTube group, sorry, Telegram group. Za mu sa link ɗin shi a ƙasan shi na description ɗin wannan bidiyon, saboda mutane suna yawan tambaya, wani ma kira yake yi. So insha Allah muna ganin in muka yi hakan za mu ƙara samun wasu dabarbaran da za mu dinga sa a musamman, kuma insha Allah za a samu sauƙi akan wasu abubuwan da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.